In ka kalla kamar da na shigo Kano, I was very happy. Ko ina aiki ake, na gamsu.
Kin gamsu?
To haka in ka shiga Sokoto, haka in ka shiga Zamfara, ba opposition ba. Shi shugaban kasa baya cewa wannan gwamna ne, wannan ba gwamna na ba ne. Abin da yake so a taimaki dan Najeriya.
Ya ɗauki kowa hannu.
Ya ɗauki kowa nubi. Abin da aka ba wa ɗan NNPP shi za ba wa ɗan PDP, shi za ba wa ɗan APC. Gwamnoni, shi sa muke gaya wa mutane kullum, ku riƙe gwamnoninku accountable. Shugaban ƙasa yana yin iya kayansa, amma president yana daga sama, ba zai sako kuɗi ya sako ƙasa ba. Amma close to you da kuɗin ku zai zo hannunku shine gwamnanku. Gwamna kuma zai kai wa ciyamomi. Kuma alhamdulillahi, ni dai abubuwan nake gani, gwamnonin nan sun fara yin abin da ya kamata, sun fara jin magana, kuma suna tausayin mutanensu. Ni dai a Kano gaskiya hankali na ya kwanta, na gamsu, saboda yawan aikan da na gani ya sa na tabbatar da cewa abin da ake bayarwa ana yi.
Kin gamsu kenan da shi gwamna, misali kuɗaɗen da gwamnati take turowa a jihar Kano yana yin abin da ya kamata?
Eh, ba zan ce na gamsu ba tun 100%, amma dai an kwatanta.
Ɗari bisa ɗari.
Da an ka shigo Kano za ga ba a komai, amma yanzu ana aiki, na gani da ido tun da na shigo daga airport na ga aika.
Tunda misali kina gani a idanuwanki.
Kuma wannan aikin mutane ya kamata su gane ba fa gwamna ne yake ba, shugaban ƙasa ke ba su kuɗi saboda dole a yi. Wanda idan mutane ma ba su gamsu ba, suna da damar su rubuta ko su fito ko su faɗa, amma ba wai da kuɗin gwamna ba ne ba ko da kuɗin jiha.
Aikin gwamnati ne.
A aikin gwamnatin tarayya ne.
Na tarayya.
President Bola Ahmed Tinubu ne yake yi. Shi yake ba gwamnati kuɗi, yake cewa a taimaki 'yan Najeriya. To ai mu Kano mun mafi Lagos appointment.
A yanzu haka?
A yanzu haka akwai appointment sama da guda 40 wanda A jihar Kano kadai wanda shugaban kasa yi, iyaka Kano kadai.
A jihar Kano?
Mu yanzu a Abuja ma boyewa muke yi, ba ma bari rago states ma su gane cewar ga appointment da suke a Kano, saboda mu yanzu kishi ma ake da Kano. Babu wata jiha da shugaban kasa yake yi appointment, bai taba appointment ba sai kaga an saka dan Kano. Duk Najeriya babu wani state waɗanda suke da yawan appointees a wannan gwamnati irin 'yan Kano, balle ka ce kuma arewa gaba ɗayanta. Mun fi Lagos appointment. Ko jiya da aka yi canja service chiefs ɗin nan, ba ga an ba wa ɗan Kano ba. Idan za a ba da appointment, president yana tabbatar da cewar mutanen Kano suna da yawa, mutanen Kano masu kuma yana son canji a jihar Kano. Zancen a ce wai madafan iko sun tafi kudu, ai ba shugaban ƙasa adalci ba. Wannan shugaban ƙasar da muke da shi shugaban ƙasa ne mai kishi, mai kishin al'umma. Ita dama in an riga an yi barna, dole gyara ta akwai wahala. Shugaban ƙasa ya shigo ya sami gwamnati a cikin wani yanayi mara daɗi, wanda da a ce ɗan koyo ne ma shi, to da ba wannan magana ake ba. To amma da Allah ya saka shugaban ƙasa haziki ne wanda ya goge a cikin harkar kuma ya iya harkar shugabanci. An sha wahala a farko domin cire fuel subsidy, dole za a sha wahala. To amma ya zama dole a cire, wanda ko shugaban ƙasa, Allah ya ji kansa da gafara, Muhammadu Buhari, sai da ya faɗa ya ce lalle Bola namiji ne, ya daɗe yana so ya cire wannan abu amma ya kasa. Wanda kuma da shugaban ƙasa ya zo, babu provision for fuel subsidy a budget na shekarar da ake ciki a lokacin, ba yadda zai yi, dole aka yi wannan abun. Wanda gashi nan yanzu an taho ga mai nan tun ya tafi dubu da wani abu, gashi nan yana ƙasa, yana ƙasa. Ina mai tabbatar maka in Allah yadda kafin ƙanin lokaci sai kai mamakin farashin da ga sayan fetur. Fetur sai ya zama kamar lokacin da layin waya shigo Najeriya.
Ya Masalama, batun sha'anin jam'iyyar APC, Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, fatan ku dai shine huɗu tare da huɗu.
Insha Allah.
Jihar Kano ana kallon idan shugaban kasa ko ma wane ne ya samu jihar Kano, ana samun zai kwashe daidai. A wancan lokaci 2023 kin ga ƙuri'un da Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya samu a jihar Kano. A yanzu ana kallon akwai rarrabo kai, duk da dai an ce an ji ana ta zabarin jagorar ɗari Kwankwasiya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Kina kallon akwai shawara da ya kamata ki kira akan a haɗe a zauna guri ɗaya domin ci da jihar Kano da kuma samun daidai 2027?
Da ba za a haɗe?
A wai kiran da kuke na cewa
Da Kwankwaso da
Ai mu dai kullum da haɗin kai muke nema.
To.
In an haɗe, alhamdulillahi, amma in ma ba a haɗe ba, ina mai tabbatar maka da cewa irin aikace-aikacen da ake yi, APC za ta yi nasara a jihar Kano.
Za ku samu?
Za mu samu nasara.
Amma ta kike ganin cewar za ku samu wannan nasara din?
Insha Allah. Yanzu kai baka ganin irin jajirtaccen shugabannin da Allah ya bamu a jam'iyyar APC? Dan sarki jikan sarki, Baba Ganduje, kana ganin su ga Santa Barau DSP, ga su Murtala Sule Garo, ga su Gawuna. Yanzu har akwai wani dan siyasa a wata jam'iyyar da zai ba mu tsoro?
Ga ministoci guda biyu a jihar Kano.
Ga ministoci Ai duka ajiye appointees, na gaya ma sun kai kusan guda 40.
To amma wai su suna ganin cewar akwai waɗanda suna da mukamin amma ba a ganin motsin su kamar yadda ku kuke motsa.
Kamar da na gaya maka, Yawanci jam'iyyar ba siyasar ba ta propaganda ba ce, amma kowa yana iyaka bakin ƙoƙarinsa. Duk wanda abin da ya shafe shi, watakila mu abin da ake jin mu, watakila aikin mu ya shafi al'umma kai tsaye, wani kuma aikin shi bai shafi al'umma kai tsaye ba. To dole zaka ga akwai bambancin yadda ake ji na da yadda ake jin wani.
To wani kira zaki na haɗe kai, shawara a jam'iyyar ki ta APC? Kin jin da ake ta fama da kunji kunji a cikin gida, musamman a jihar ki ta Kano, misali a jihar Ummu Salama.
To ni dai gashi a bakin ana yin kunji kunji, amma ni dai abu da na sani, tunda ni ba ka san gogaggiyar siyasa wace, ni koyo ce. Ni dai abin da nake tunani kan mu haɗe yake, saboda kamar ni in na baka misali akan kaina in person, duk wanda na je gurin shi a cikin jagororinmu yana karɓa ta hannu biyu, ba ɓangaranci, ba wannan 'yar ɓangare ce ko wannan ni ba, a'a, ba mu da wannan. Tun da har ba mu da wannan, kaga ni ai ba zan yi ce akwai rarrabo kai ba. Ni na san kan mu haɗe yake, tsintsiya maɗaurin mu ɗaya, ƙarƙashin jagorancin jagoran mu Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
To amma waccan amsar fa yanzu baki bada ita ba, cewar buƙatar haɗewa da ake ta raɗe tsakanin Kwankwaso da kuma Ganduje a cikin jam'iyyar APC, wanda mun ji Kwankwaso a baya ya bayyana cewar idan ma yana so ya shigo jam'iyyar APC akwai wasu buƙatu da sai an cika masa. Shin kina ganin cewar haɗuwar za ta iya yiwuwa?
A haɗuwa za ta yi mana. Ka taɓa ganin maki na dindindin ko masoyan dindindin a siyasa?
Kuna tuntuɓa ɗin ne a mataki na ƙasa?
A'a, ni wannan ai ba hurumi na bane, tunda ni ba ni zan tuntuɓa ba. Amma an haɗe, salamu alaikum. In ba haɗe ba, da muna jagororinmu.